Sunna ta mamaye ko ina yanzu, ba inda sunna ba shiga ba. Kamaru, inda da idan an haifi jariri, cikin hanyoyin taya jariri murna shi a lakuci giya a sanya masa a baki, shine a masa fatan alheri ya rayuwa mai kyau. Yau Kamaru Ahlus Sunna suna can sun cika ta, maluma da limamai na Ahlus Sunna, ana ta da'awa, ana karantarwa.
Muryar Sheikh Kabiru Gombe kenan, inda ya ce wai daga Cameroon da in aka haifi jariri ana sa mishi giya bakin shi domin ya zama blessings ga wannan jaririn nan. To wasu mutane sun ce wai malam bai fara gaskiya ba, wai maganan ƙarya ne, Cameroon musulmai ba su amfani da giya sam, ba su wannan abin. To amma wannan maganan Sheikh Kabir Gombe sai ya tuna mini da wani firan da muka yi da wani malami daga Cameroon. Malamin nan daga Cameroon ya yi fushi da Sheikh Kabiru Gombe sosai. Wai su Sheikh Kabiru Gombe da suka zo da Izala daga Cameroon, wai sun zo sun kawo musu sakiya, saken da su ba su so cikinsu. Cikin saken da suka ce sun zo sun kawo, wai akwai wani abincin da ake sayarwa daga Cameroon da suke siye suke ci, wai su Sheikh Kabir Gombe da Izala sun zo sun ce haramu ne a bar cin wannan abincin nan. Ga wani fira kaɗan da muka yi cikin WhatsApp group na Kibla FM. Da na ji maganar Sheikh Kabir Gombe sai na tuna da firan wannan mutumin nan, malami ne kuma daga Cameroon yake. A muna wannan file right here on Kibla FM.
Dr. Fuad, madalla, Allah ya saka da alheri. Ban so mu fara shigar da abinci cikin wannan topic namu ma. A mutum da yake dai kayi sammakon shigar da wato abinci, zan gaya maka wato abin da ya dinga kama na matsala a nan Kamaru. Da yan Izala ya zo Kamaru, shi suka yi mummunan fahimta ga Izala. Na farko tukunna, shi suka kafirce, suka daina bin duk wani malamin ɗariƙa sallah, suka dinga sallansu a gida shekara da shekaru. Suka daina cin yankan waɗanda suke wato ɗauka cewa 'yan ɗariƙa. Hakan nan suka dinga wahalar da kansu. Yanzu da suka ƙaura kan 'yan ɗariƙa, shi suka koma kan kafirai. Ka san, ban sani ba yadda kuke kira da Ingilishi, boulangerie, inda ake su biredi, su gâteau, su wato abubuwa da na pâtisserie. Yawa, wannan da Faransa nake maka magana. Akwai su gâteau da ake kira su croissant, su hamburger, su shawarma da sauransu. Yanzu akwai gâteau da in za a yi ana ɗan sa masa alcool, a ɗan yayyafa masa giya domin gâteau in yi kyau, kamar su gâteau aure da sauransu. Yan Izala shi suka zo suka kore, suka ce ma cin gâteau gabaki ɗaya haramun ne. Bonbon alcoolisé, akwai wani bonbon hakan nan yana da yaji hakan nan, in ka tsotse shi, in kaman kana mura, yana katse ma yaji, yana katse ma mura. To domin an kira shi bonbon alcoolisé, wai shi suka ce da alcohol a ciki, haramun ne tsotsansa. Wannan yanzu bugu ga ƙari, akwai wani malami shi ya zo shi yi wa'azi cewa ai giya haramun ne, zama a tebur da wanda yake shan giya ma, a matsayinka na musulmi in ka zauna a tebur da ake shan giya, ko da ba giyan kake sha ba, ka kafirta. Ya zo ya kuma wa'azi cewa shan Coca-Cola ma haramu ne, ya haramta Coca-Cola. To da aka tashi kuma shi aka hango shi a kan tebur, gashi nan da mutane ana shan Coca-Cola. Shi kuma yana bai sha Coca-Cola ba, amma yana zaune a tebur da su. Kaga wannan shine wato tafka da warwara. Suka zo suka cewa wai ai shiga mota tare da anne haramun ne, ɗaukan foto haramun ne. Aka dinga haramta abubuwa, abubuwa daban-daban, daban-daban. In an gama kai musulmi ka kusanci waɗannan abubuwan, shi a nemi wato a mayar da kai wani abu ko kuma a kashe ka, a yaƙe ka. To kaga abubuwa suna nan daban-daban hakan ne. Yanzu misali, har ɗan katse wuziyon nan yayi tsawo, zan zuwa kashi na biyu.
To, Malam Bala, na ji magananka, wonderful. Eh, na ji abin da to shin ce na farko, kaga akwai extremist waɗanda yake suna zuwa to the extreme. Akwai wannan mutane abin da bai kai wato haramun ba sun haramta. Kuma abu ya zama haramun nan ba mutum ke haramtawa ba, Ubangiji Allah shi ke haramtawa.
Ya kamata mu gane. Shi yasa in ka ce wai ya Izala sun ce haramun ne, malamin da ya ce haramun shi ya kamata a tambaye shi hujja. Ina ya ga Allah ya ce haramun ne, ko manzo Allah ya fassara ya ce haramun ne? Ina gani? Inda manzo Allah bai yi wannan bayanati ba, to shi bai tashi kawai matsayin shi wado ya zama malami ce wani abu haramun ne. Abin da dai na sani dai, giya dai a musulunci haramun ne, giya. To cikin wannan giyan ga kuma, in ka yi dafuwa da shi ne ko ka yi shayi da shi ne, in dai ya ba da wannan abin da ya sa giya ya zama haramun, ko me za ka yi da shi ya zama haramun. In ba dai ya zama wato urgent ba, ya zama haramun. Domin wani na nan kila an ce kar a sha giya, amma shi kuma na so ya bugu dole, shi je shayi, shi hada da shayi nan kadan, shi sha, ina gan kaman ya samu wani hanya, a ba giya kawai sha ba, ya sa cikin shayi ne. In ko me za ka yi da shi ya cause ka wannan wato buguwan, haramun ne. In dai ba ya zama medically an mix it for medical purposes ba, haramun ne. Shi yasa in dai ka wannan fahimta mutum ya yi magana, ina ganin daidai ne, amma ba wannan ba ne, a mutum bai da dama ya haramta abin da shi ga dama, amma giya dai haramun ne a musulunci. In dai ba haka ba ne, to ku maluma ku kawo muna hujja mu gane otherwise. Salam.
To ai ba giya kurun ba, na yi maka maganan wato kaman su abin nan, su croissant, gâteau da ake sayarwa a boulangerie nan, da za ka iya ka saya da ɗan shayi, kana tafiya, kana sauri, kana ci. Yawa, yawa, ka ɗan sayi gâteau ka domin wato ka tare yunwa, ka ci gaba da sungullolinka. Yawa, to kaga ana iya ɗan yayyafa masa ɗan giya da sauransu. Yawa, ana ɗan yayyafa masa whisky domin ya samu ya kyau ya tashi. Yawa, to a wannan halin ya ka gani, haramun ne ko dai ya? Abubuwa suna nan da yawa. In muka ce za mu yi wannan karatun a nan, wato lokaci zai kure mana, kuma za mu haramta ma kanmu abubuwa. Yanda kuma mutane suke ce mu'amala da kafirai wato haramun ne da sauransu. To yanzu in za ka je aikin Makka, kafiri ne zai ja ka a jirgin sama ya kai ka can. Yanzu ya kenan, aikin Makkan ka ta yi ko dai ba ta yi ba? In matanka ba ta da lafiya, in kaman yanzu ka kai ta asibiti, babu likita, likitan da yake nan namiji ne, kuma ciwon da take da shi watakila a farjinta ne. To shi wannan namijin kada ya taɓa ta, a barta ta mutu ne ko dai yaya? Duk waɗannan abubuwan mun samu matsaloli ne da daman da muka samu a wannan ɓangaren namu.
Malam Bala, abincin da aka yi ko bread ne aka sa mishi giya wai domin ya yi daɗi, domin ya yi baka sha'awa. Malam Bala, kai da kanka ka san kaman in mutum ka fara amfani da irin wannan abin, da sannu ka zo ka sha giyan nan. Shi ne, tunda akwai wanda ba giyan nan, ba amfani da giyan nan, ana sayarwa. Kai shi kana ganin kaman wanga an sa giyan ya bari ya yi kyau, ya bari ya samu taste, yana, a'a, in ka ci gaba kana sai da wannan, kana sai kana ci, da sannu ba shakka ka zo kana shan giyan da kanshi. Shi yasa wannan na haramun ne. Ka gane? In kana ce ba haramun ba ne, ina jiran hujjanka. Domin yadda ka yi maganan ga, wato bi ma'ana wanda zai kuke ce shi ya siyi wannan wanda ake sa giyan nan, me shi ya fara addict da giya kenan o, amma bai sani ba. Ya fara kenan, tunda akwai wanda ba sa giyan nan ya ba shi taste, ba sa giyan nan ya ba shi wani, ya bari ya ban sha'awa. Sai baka sai wannan, kana sai wannan ga domin kana ga giyan na gyara shi. A ba da jimawa ba, mai shi ya sha giya. Sai mai shi ya sha giya, Shi na ji ka. Malam Bala, ka yi magana da bakin ka fawo, kowai shaida, she mu yi magana. Na'am.
Dr. Fuad, magana da ne tun farko baka bani amsa ba, domin na fara kawo maka a alwala, alwalanmu ya bambanta da na Shi'a. 'Yan Shi'a su sun ce suna yin alwalansu yadda Kur'ani ya kawo. Yanzu mu kuma a namun da muke muna somawa daga wato farilla na farko, niyya, zuwa wanke hannaye. To amma kaga yanzu gurin shafan kai a nan aka samu matsala, kowa da yadda yake shafan kai, kowa da yadda yake shafan takardun kunne yadda ake faɗa. To waɗansu suna farawa daga kunne kafin kai, waɗansu kuma suna farawa daga kai kafin kunne. To shine nake so in tambaye ka, wanne manzon Allah ya kuma komin ya in dai akwai ɗayan cikin da ya to na biyun in bidi'a ne. To kai ya me kace a wannan? Wannan shine alwala. Muka zo kuma kiran sallah, kamar kiran sallan asuba, akwai waɗanda suke yanke assalatu kafin sallah, akwai waɗanda kuma su she sun fara kiran sallan assalatu suke zuwa kiran sallah, daga nan she a tada sallah. Wanne ne manzon Allah ya sa su Bilal da Ibn Mas'ud suka yi? Yawa, domin komin ya dai akwai wanda dai aka kirkiro.
Malam Bala, ba haka za mu yi ba. Yanzu maganan da ka yi dazu na batun an ce wai ka siya abinci wanda ake dafa baki hanya, su abincin marmarin da aka kwakwaba musu whisky, giya, domin su yi kyau su yi daɗi, kana ga kaman bai kamata a masa ma mutane ce kar su ci wannan abin ba. To na ce maka bai dace ba, domin ko da yake ana kwakwaba abinci ya yi daɗi ne, ya yi ban sha'awa, wanda ka dinga siye wannan kana ci, da sannu ka zo ka sha giya, tun da wannan abin ya bari kake gan sha'awan abin. Ka gani? Sai sa wannan wurin nan, wannan abincin tun da akwai wanda ba sa giyan ciki, whisky ciki, shi ya dace musulmi sai ci. Ka gani? To wurin ya kamata ka yi mini magana, kana da ja ko dai ka janye, sannan sai mu ci gaba. Na gode, salam.
Wa alaikum salam, Dr. Fuad, barkanka da fitowa, barka da warhaka. Madalla, na ji maganan da kai, maganan da ne maka ba akan abincin da ake yi akan hanya ba, abincin da ake yi a kaman su boulangerie, gidan wato gidan yin biredi. Yawa, a gidan yin biredi, bayan biredi ana yin kaman su gâteau na abin na maulidi. Wato in nace maulidi, kamar yanzu mutum in yi cikan shekara yana iya tafiya sayan gâteau a can. In kaman ka ɗaura aure kana iya sayan gâteau a can. Yawa, kuma akwai su gâteau da ake sayarwa, ko kuma na sayar muku a can ai, su ɗan croissant hakan nan. Yawa, zan turo maka su abin nan in ka gani. Yawa, domin ana yayyafa masa giya kuma musulmai suna ci da dama. Yawa, to ya matsayinka a wannan? Shi na tambaya, ba wai abincin kan hanya ba. Yawa, han turo maka ka gani.
Eh, na fahimce ka ƙwarai, kaman bread, kaman cake, ga sunan ka nuna dai misali. Ka gani, kaman donuts. She na ce maka haramun ne musulmi ya ci wannan abin nan. Domin kada kanka ka ce wai ana kwakwaba mishi a sa whisky, whisky nan giya ne domin ya yi daɗi kuma ya yi ban sha'awa. Kuma mutum yana da fresh, kaya ka siyi shi hanya kana ci da sauri-sauri, kana tafiya, kana shan da shayi. Sai na ce maka haramun ne domin duka abin da yake giyan nan na ciki, kuma giyan ke sa ka ji daɗin shi ma, balle ka ce ka zo ka siyi. To da sannu ka sha giyan da kanshi, ba shi an yi shi da wani wato bread ko na ba, giyan da kanshi shi za ka sha. To nan na ce kana da ja kan wannan ko baka da ja? Sa'an nan kuma akwai wanda ake yi da ba sa giya ciki. To shi ya dace musulmi su yi wannan. Ka gani? Ba wangan gaba domin wani sa giya ciki sa yana da daɗi, yana da marmari, yana da ban sha'awa. Wannan nake son ji, ka janye Ko kana siye kamar ya dace a ci wannan abin? Na gode.
To mu kam a nan kan ba mu da wanda kan ba a yin sa da giya, domin ana yin sa da giya yadda aka faɗa. Ko da ce kwamfuta ka shiga, za ka ga cewa wato ana yin waɗannan inda giya, domin wato saboda wato abubuwan da na gaya maka. Kuma shi wanda kake ce ba yin sa da giyan nan, wannan gaton ba taɓa samun wanda ba yin sa da giya ba. Yawa, duk dai da giya ake yin su, ana ɗan yayyafa musu ɗan giya ɗan daidai dai wanda bai zai iya abin nan ba. Yawa, daga wannan kuma akwai kuma dai abubuwa da yawa din da ake yin su da giya da abin maye da sauransu. Kamar yanzu alal misali, yadda mutane suka dinga faɗa cewa ko da ce tsaga ka za a yi, a yi amfani da abubuwan da wato za a soka ma ya fitar da kai cikin hayyacinka da sauransu, su ma waɗannan in ma haramun ne. To me za ka faɗa game da wannan? Shi na ji daga gare ka. Hanje ina ɗan sauri, hanje ɗan banki, domin banki ta kusan rufe, ina ɗan bukatan ɗan abu, ina dawowa.
Malam Bala. Malam Bala, gashi ka nuna hotunan abin da kake nufi fa. Ga bread, ga cake, ga donut, ga wato sauransu. Wannan ababen ka ce ba wanda ake yi da ba giya ciki. Habba Malam Bala, habba. Duk duniya ba inda ake wanga ababa da za a ce wai dole shi an sa giya. A'a, sai dai mutum ka ce wanda ke giyan ke ciki shi yake baka sha'awa ko shi ke da taste. Amma akwai wanda ba giya ciki duk duniya. Sai sa ya ban mamaki da kai wannan magana. Ban sani ba ko tuntube harshe ne. Domin gashi na fau ka nuna abin, ga hoton nan, bread, donut, ya sunan shi, cake da wato sandwich. Malam Bala, wannan ba, a'a, gyara maganarka. Sai sa ni ke ta ka janye ko kana sai kan bakanka?
To, Dr. Fuad, na dawo, na gama sungullana, na dawo yanzu nan. A'a, ban janye ba, har yanzu na kan bakana. Wannan watakila dai baka abin nan bane, baka sani bane, amma ka tambaya ka ji, duk waɗannan waɗanda na turo nan, in ana so yayi kyau sai an yayyafa masa whisky. Yawa, in dai ana so yayi kyau sai an yayyafa masa whisky. Ka tambaya za a gaya maka. Kuma za ka ga cewa musulmai ga baki ɗaya suna cin waɗannan abubuwan in ba game da wato sun san cewa ana yayyafa masa whisky ba. Yawa, ka tambaya za ka ji. Maganar da nake gaya man nan ba wasa ba ne, da gaske ne. Dr. Fuad kenan. A ban janye ba, ina kan bakana har yanzu.
A'a, Malam Bala, ba in ana so yayi kyau ba. Kai ka ce ba sadda wanda ba sa giya. Sai ni ya ban mamaki, domin bread da cake da wanga ba abincin ga duka mafi yawancin da ake ba sa giya. To kai kuma kana Cameroon, sai ka ce a duka ana sa giya. Sai ta ni ce in tuntube harshe ne ka janye, domin akwai mutanen da suke Cameroon yanzu nan, in muka tambaye su gaskiya ba za su yarda kamar su suna cin bread da ake sa giya ciki ba. Shi yasa na ce in tuntube harshe ne janye. Muna jira in ka insist kuma kamar duka. Ai ba wai shi yasa na ce kaman wai in ana so yi kyau. Ji maganan ka, wai in ana so yi kyau shi an sa giyan ciki. Bi ma'ana kana jin daɗin abin nan domin ana sa giyan ciki kenan. To in haka ne haramun ne. Shi yasa na ce ya dace ka sai ka ci wanda ba giya ciki, ko da bai da kyau dai, amma dai alhamdulillah ka koshi, ba wai shi an kwakwaba mishi giya an yi shi kaza kaza ba. Isa janye maganar ka gawo tun bai yi yawo ba. Na gode, salam.
To ai duk wanda ya aiki a patisserie, inda ake dai gidan da ake su bread da sauransu, ya san cewa haka ake yi. In ka ɗauki catalog Turawa yadda ake waɗannan abubuwan, za su gaya maka. Bacin aka zuba masa giya yana kyau, yana daɗi, yadda masu ci dai suke faɗa. Yawwa. To ai Dr. Fuad, ya zan yin janye kuma ina kan bakana, ina gaya ma cewa ina kan bakana. Ina kan bakana. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan abin ne suke faɗa, suke ce ana yayyafa masa whisky domin ya kyau, domin kuma ya daɗi. Yawwa, in aka dafa shi da zafi-zafin nan zaka ga yana marmashewa, yana faffashewa hakan ne. Yawwa, in kana cinsa yana ƙayau-ƙayau hakan ne, yana daɗi. Yawwa, amma ga masu ci fa. Dr. Fuad kenan. Yau nan baka shigo gaya ba kuwa? Ya zan yin janye? Ai abin da nake faɗan nan gaskiya ne.
Wannan abin da ake sayar, abinci marmarin da ka gwada ga ka ce an fitine mutane su bar ci domin ana sa giya ciki, domin giya na bari ya kyau ya kuma daɗi. Ina ta maka tsakani da Allah, kai ma kana sai kana ci ko dai kana yi ma wasu fada ne, wanne ne?
To wannan maganar da zai ma tsakani da Allah, wato ba wai ban taɓa ci ba. Yawwa, na taɓa ci, amma ina daga cikin abubuwan da wato jikina bai cika so ba. Jikina yana, yanda ake faɗa da Faransa, rejeter wannan abin. In na ci hakan nan hankali na yana tashi. In ina ci wato kamar dai wato zan yi amansa, zan fitar da shi ta baki. Yawwa, ko da zan ci ba zan ci da yawa ba. To tun da na farga cewa jikina baya so, ka gani ma kiyayewa nake. Akwai abubuwa haka da yawan da ni ina so amma jikina baya so. Kaga kamar dakuwa, dakuwa ina jin ƙamshinsa, ina jin wato ina ganin kyansa, amma in na ci baya zama, fita yake a bakina. Amma kaga su abakuru, duk abin da yake kuma da gyaɗa, har shi kansa gyaɗa ina so, su miyan gyaɗa duk ina so, amma dakuwa kurum shi kaga in ya shiga bakina baya zama, fita yake. Yawwa, to haka abin yake.
Malam Bala, ka ga ikon Allah ko? Abin nan ba daidai ba ne, haramun ne. Kaga jikinka ma na gaya maka haramu ne, haramu ne. Allah akbar.